Jihar Kano ta nesa kanta da zaɓen da za a yi a ranar 26 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Kakakin hukumar rundunar ta 'yan sanda a nan jihar Kano, SP Abdullahi Kiyawa, shine ya sanar da manema labarai da ya ce rundunar ta 'yan sanda za ta ci gaba da yin sintiri a jihar Kano domin tabbatar da tsaro, amma dai ba ruwansu da sa ido a kan wannan zaɓe. Barwar dai ta faro ne tun lokacin da wata kotu ta yanke hukuncin ɗaga zaɓen har zuwa wani lokaci, sai dai wannan umarni na kotu bai yi wa 'yan jam'iyyar NNPP daɗi ba, inda suke ganin wannan ba daidai ba ne, inda majalisar ta jihar Kano ta zauna domin yanke hukunci akan wannan umarni, inda suka yi doka akan cewa a yi wannan zaɓe a ranar 26 ga wannan wata na Oktoba. Hukumar ta 'yan sanda ta jihar Kano ta nesanta kanta da wannan zaɓe ta cikin wannan faifan bidiyo da kakakinta SP Abdullahi Kiyawa ya yada.
Kamar yadda muka sani a doka, sashe na 4 wato na dokar aikin 'yan sanda da aka sabunta ta shekara ta 2020, abin da ake cewa Police Act 2020, ta riga ta faɗi me aikin jami'an 'yan sanda. Aikinmu shine kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Haka zalika, idan muka duba umarnin kotu da aka bamu a hannunmu, wato idan muka duba lamba ta 9 na wannan umarni, ya nuna cewa mu 'yan sanda ba za mu yi wato mu zamto mun ba da tsaro na zaɓen nan da za a yi ba. Saboda haka ba ma cikin wannan tsari na zaɓe da za a yi a ƙananan hukumomi da muke da su 44 a jihar Kano. Amma fa ku sani, kamar yadda yake a doka, aikinmu ne tabbatar da tsaro, kare rayuka da dukiyar al'umma. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya riga ya ba da umarni ga duka dakarun jami'an 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha domin su tabbatar da tsaro, ci gaba da gabatar da gudanar da sintiri a wannan jiha domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma hana faruwar duk wani abu da zai iya zama tashin hankali da kuma ya jawo an samu matsala a jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum.